Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 54. Barin asibitin suka yi, kasancewar babu wani nisa tsakani. Ba su ɗau lokaci ba suka isa gidan. A zaune suka ga Mustapha akan dakalin ƙofar gida. Fitowa Inna ta yi, sannan ta taimaka wa Zara ta fito ita ma. Makullin gidan ta ba Saude ta buɗe. Inna ce ta tura Zara zuwa cikin gidan. Mustapha, Ammar da Saude ne suka shigo da kaya cikin gida. "Inna, bari na koma aiki, zan dawo anjima insha Allah," cewar Ammar. "Da Allah ya tsare," ta amsa masa, sannan ya fita bayan ya ɗaga Mustapha hannu. "Ki kwanta ki huta ko? Bari mu gyara kaya ni da Saude." "To Inna," Zara ta faɗa tana kallon ta. Miƙe ƙafafunta ta yi akan gado tana sauke ajiyar zuciya. "Ina Haidar?" ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Na bar shi wajen Dr. Aminatu." Da sauri ta buɗe idanuwan ta ce, "Me? Calm down mana," ya faɗa yana kallon ta. "Wajen wa? Kawai sai ka bar yaro na tare da stranger?" "She's not a stranger, kuma na ga it's better na bar shi tunda kin ga ba wai lafiya ce da shi ba. 7 days back sai da muka kwanta a asibiti for 2 days. Ban faɗa miki ba saboda kar hankalinki ya kwanta. Kuma na san za ta kula da shi. Amma ai sai ka fara ɗaukar consent ɗina. For what reason za ka bar masa ɗana? Dan Allah Zara, ki kwantar da hankalinki, ai ba daɗewa zan yi ba. Next week fa zan koma, shi yasa gaskiya bana so na ji kuma ba zai sake faruwa ba." Ranta a ɓace. "Gaskiya ban ji daɗi ba, ya za a yi ka bar?" Katse ta da sauri yana kallon ta ya ce, "Zara, dan Allah ya isa. Kin fa san ba lafiya ce da ke ba. Kina ɓata ranki, bana so, please ki yi haƙuri. Na yadda na yi kuskure." Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "I'm sorry." Banza ta masa tana rufe idanuwanta. Bai ƙara cewa komai ba dan baya so ya kuma ɓata mata rai. Amma da ya so su yi magana akan Ammaru dan bai ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma ya tausaya Ammar ɗin ganin duk yadda ya rame. Idan shi ne a matsayin Ammar, ya san situation ɗin ba zai masa da kyau ba. Insha Allah zai yi sorting everything out kafin ya koma USA. Bayan sallar isha'i, Mustapha da Inna na tsakar gida su na hira. Ammar yayi sallama. Inna ce ta amsa mata tana gyara wajen zama. Ƙarasowa yana tsugunnawa ya gaida Inna, sannan ya miƙa Mustapha hannu. Suka yi musabaha sannan ya zauna yana faɗin, "Ya Zara?" "Tana ciki, ka shiga mana," cewar Inna. Tashi yayi nufi bedroom ɗin Inna. Zara na kwance dan har bacci ya fara ɗaukar ta. Saukan numfashinsa ta ji a fuskarsa. A hankali ta buɗe idanuwansa tana kallon sa. Kawar da fuska ta tana ƙoƙarin tashi. Taimaka mata yayi ta tashi zaune a gefen gadon ya zauna yana kallon ta ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri. Ki daina wahalar da ni haka, ki zo mu koma gida." "Ni fa ba inda zan koma." "Me kike nufi?" ya faɗa yana kafe ta da idanu. "Kawai ba zan koma ba. Ban taɓa tunanin danginka za su iya aikata abu irin wannan ba. Ban taɓa tunanin tsanar da suke min ta kai haka ba. Ba zan iya ci gaba da rayuwa da mutanen da za su iya min sharrin sata ba. It's better a san mafita." Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Me kike so na yi? Ko har kin yi give up a kaina? Kina so na yi ending ɗin auren mu?" Shiru ta yi zuciyarta na bugawa. Hannunta ya kamo yana faɗin, "Ba zan iya ba Zara. Duk ranar da na sake ki tabbas zan iya kamuwa da mental problem. Maybe ban taɓa zama na faɗa miki irin soyayyar da nake miki ba. Shi yasa ke ganin kamar abin wasa ne. Zara, zan iya miki komai a duniyan nan in har ba zan saɓa wa Allah ba. Dan Allah ki haƙuri mu koma gidanmu. Na miki alƙawarin abubuwa za su canja. Excluding my mother, duk wanda ya miki rashin mutunci kirama, ni na sa ki kowaye in har ba mami bace. Dan Allah Zara." "Shikenan na ji, amma ba zan koma yanzu ba," ta faɗa tana kiran ɗauke idanuwanta a kansa. Murmushin jin daɗi yana kallon ta ya ce, "Shikenan, nagode, ina kuma fatan zaki dawo nan kusa." Banza ta masa tana kwanciya. Kusa ya mata akuma yana faɗin, "Good night, Allah ya miki albarka." Karo na farko da ya furta masa kalmar amin a fili a duk lokacin da ya saka mata albarka. Murmushi yayi sannan ya fito. Mustapha ya gani yana cin tuwo da cokali. Zama yana ɗan murmushi ya ce, "Gayu, gyara zaman ka mu ci mana," cewar Mustapha yana kallon sa. "Wa ni? Allah ya kiyaye," Ammar ya faɗa yana dariya. "Ban gane Allah ya kiyaye ba. Da ni ne ba za ka ci ba ko yaya?" Mustapha ya faɗa cike da rashin fahimta. "A'a, bana cin wannan koriyar miyar. Kai tuwon ma sai ya zama dole." Dariya Inna ce tana faɗin, "Ai kai ne ɗan gayun ba Mustapha ba." "To Inna, bari na wuce gida. A dai kula min da mata," ya faɗa yana tashi daga kusa da ita. Dan kaɗan daga aiki ta maka masa maficin da ke hannunta. "Ai da kafin ka san ta kai kake kula min da ita. Zaka ɓace min daga gani ko sai na zabga maka maficin nan." Dariya yana fita bayan Mustapha ya kammala cin abincin. Ya kalli Inna ya ce, "Inna, bari na wuce." "Ka wuce ina?" cewar Inna tana kallon sa. "Hotel ɗin da na kama." "Wani otal kuma? Ana zaune ƙalau. Tas na sake na saka Saude ta gyare maka ɗakin su na da. Ga katifa da komai a ciki. Ka dai yi maleji, an saba rayuwar Turai." Shafa kansa yana faɗin, "Kayana suna can ai." "Eh kuma haka ne, sannan ka biya kuɗi ko?" "Eh Inna, amma ba matsala, suna refunding. Bari na je zan dawo da." "To Inna," ta amsa sannan ya fita. Kayan da ya ci abinci ta kawar ta naɗe tabarmar sannan ta shigo ɗaki. A zaune ta ga Zara ta kafe Waje ɗaya da idanu. "Wannan tunanin dai ba shi da amfani, ki daina," cewar Inna tana ɗaura masa net. Ajiyar zuciya Zara ta sauke tana kallon Inna ta ce, "Inna, ina son mijina, amma me yasa nake mafarkin yaya?" "Waye yaya?" cewar Inna tana barin abin da take yi. "Mustapha," Zara ta faɗa tana kallon ta. "Mafarki kuma wani iri?" Inna ta faɗa cike da mamaki. Kasa magana ta idan ba za ta iya faɗa Inna cewa tana mafarkin Mustapha yana faɗa mata yadda yake ƙaunarta in such a romantic way. "To Zara, ki dage da addu'a, kin ji? Yanzu ke mata aure ce kuma mijinki yana ƙaunar ki. Danginsa ne kawai matsala, amma wata rana sai labari insha Allah." Cike da damuwa Zara ta kalli Inna ta ce, "Kuma Inna, akwai wata likita da muka haɗu a Turai. Har da ita aka yi wa Haidar aiki. Rannan take faɗa min wai son shi take yi." "To ke ina ruwanki?" cewar Inna tana kwanciya kusa da ita. "Shine ni ma ban sani ba, idan na tuna sai na dinga jin ba daɗi." Murmushi Inna tayi tana faɗin, "Ki tsayar da zuciyarki waje ɗaya Zara, amma shine wanda yake so. Rashin kwantar da hankali Ammar shine wanda yake so. Rashin kwantar da hankali da rashin samun kwanciyar hankali a gidansa shi yasa duk ke tunane-tunanen irin waɗannan. Baki ji masu iya magana sun ce duk wanda ya tuna ba bara bai ji daɗin bana ba? Ke kanki kin san rayuwar aurenki da Mustapha ta fi miki kwanciyar hankali. Allah ya baki shi, kin yi watsi da zaɓin shi. Ke lallai Ammar kike so. Shi yasa kowane bawa ana so ya zama na mai neman zaɓin Allah a duk abin da zai yi a rayuwar shi. Yanzu ba gashi Allah ya baki Ammar ba, amma me baki tunanin rayuwar auren za ta kasance haka ba. Abin da nake so ki fahimta shine ita rayuwa sai haƙuri, kuma kowane bawa da tashi ƙaddarar. Kar ki bari zuciya ta kai ki ta baro ki, kin ji ko? Ki rungumi mijinki, shi kuma Mustapha Allah ya bashi alkhairin sa. Dan tabbas Mustapha mutum ne, amma ina bana so in ga yana kula wasu matan, bana jin daɗi," Zara ta faɗa har cikin zuciyarta. "Wannan kuma sakarci ne irin naki. Da haka zai ta zama? Ke ba gashi kin yi aure ba? Na dai faɗa miki ki yi addu'a, sheɗan ne kawai. Tunda ba bakin kin ce kina son mijinki, har na ƙara jin zancen Mustapha a bakin ki in dai ya shafi wannan. Kuma ki shirya gobe ki bi mijinki. Dan ban ba amfanin zaman ki a nan ba da auren ki, kuma shi mijin bai ce ba zai iya jinyar ki ba." Kamar Zara za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah in naki bari ko sati ne na yi, na ƙi na bari din," Inna ta faɗa tana gyara ɗan kwalin kanta. Zara bata kuma cewa komai ba, ta koma ta kwanta. Ita dai ta rasa me ke mata daɗi. Tabbas ta san tana son Ammar, amma family issues ɗinsa yasa ta ji ta gaji da auren. In the other hand kuma, me yasa a kwanakin nan za ta dinga mafarkin Mustapha? She need to get a rid of everything that happened. Ammar take aure kuma da can bata mafarkin Mustapha sai yanzu. What wrong with her? Da bacci kika yi ya fiye miki wannan tunanin. Ta ji Inna ta faɗa. Gyara kwanciyar ta tayi tana lumshe idanuwanta. Mustapha bai dawo gidan ba sai wajen 11 na dare. Har Inna ta fara bacci ta ji shigowar shi. Fitowa ta yi daga ɗaki tana masa sannu da zuwa. Jagora ta masa har ɗakin, komai neat daidai. Kayan ta ajiye a gefen katifa tana faɗin, "Idan kana buƙatar wani abun kaman magana." Yana murmushi ya amsa da to. Sai da ta rufo gidan sannan ta koma ta kwanta. Washe gari da safe Inna na kicin tana girki Zara ta fito da sauri. Inna ta kalle ta ce, "Ban hana ki tafiya ba?" "Haba Inna, kawai kuma sai a hana ni takawa? A ina tafiya kawai dai, ba wai in dinga yawan tafiya mai tsawo ba. Sannu da aiki. Yawa to zauna dai ko." Dariya Zara ta yi tana zama akan tabarma ta ce, "Kin tashi da wuri har kin gama komai?" "Eh, ai gwanda na yi saboda zan fita kasuwa, kayan sun kakkare." "Okay," Zara ta faɗa tana kallon ta. "Bari na kai wa Mustapha abinci sai na zuba miki ko?" Da to ta amsa, sannan Inna ta tashi ta wuce ɗakin da Mustapha yake riƙe da tire ɗin kayan shayi da plate ɗin abincin shi. Yana kwance ya tsira waje ɗaya idanu, da alama yayi zurfi cikin tunani. Wannan tunanin bai da amfani, ga abinci ka tashi ka ci. Ganin bai san ma tana yi saka ta taɓa ƙafarsa. Da sauri ya kalle ta yana ƙaƙalo murmushi, sannan ya tashi zaune ya ce, "Inna, ke da kanki? Da kin kira ni ai." "Eh, ai ko na kira ka ba za ka ji ba saboda ka yi zurfi cikin tunani wanda ka san bai da amfani. Addu'a ita ce maganin kowace damuwa." Kansa ya shafa yana amsawa da haka ne Inna. "Yauwa, ka dage da addu'a, Allah shine mafita." Sanin daidai. Daga haka ta tashi ta fice. Sajen shi ya shafo yana tunanin halin da Zara take ciki a gidan Ammar. He just can't imagine a ce Zara tana cikin wannan halin har ana accusing ɗinta da satar sarƙar gold. Wa ya san irin abubuwan da ake mata a gidan? Zara don't deserve such a terrible life. Ƙiyayyar dangin ba ƙaramar masifa ba ce. Da ƙyar ya kawar da tunani ya fara cin abinci. Bayan ya kammala ya fito, a zaune ya ga Zara tana shan tea. Ƙarasawa ya ajiye tire ɗin a kicin yana faɗin, "Good morning." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Morning, ya jikin?" Ya faɗa yana ɗauke idanuwan shi daga gare ta. Da sauƙi ta amsa ta kalli Inna. "Ina Inna?" "Ta tafi kasuwa fa. Inna ba sanya wajen neman kuɗi." Murmushi yana faɗin, "That good ai. Well, We need to take idan ba matsala akan me? Cewar Zara tana kallon shi. Your life and also mine. Me yasa zaki yi magana akan rayuwata? Saboda ina so ki canja. Na san kina da matsala da dangin mijinki. You have to be more careful. Ki daina bari duk abin da suke yi na affecting ɗinki saboda baki da lafiya, kin sani. Kar ki ba su damar da har za su yi defeating ɗinki. Be very careful next time. Sincerely, idan irin hakan ta ƙara faruwa zan kai issue ɗin court. Ba za su dinga miki abin da suka ga dama ba kamar baki da gata. Na ji ba daɗi sosai akan maganar satan nan. Na yi haƙuri ne saboda Ammar, but next time ba zan iya haƙuri ba. Ke ma kuma ki zama very sensitive, kin ji ko? Insha Allah, ta amsa mata. Good, insha Allah za a kawo miki sabon wheelchair. Machine one is much better. Ba sai an dinga tura ki ba. Ɓata rai Zara ta yi tana faɗin, shikenan na ce maka a wheelchair zan ta zama? Murmushi ya ɗan yi kafin ya ce, ba haka nake nufi ba. Wai kafin ki gama samun lafiya. Yadda kai ta yi alamar to, bari na ɗan fita, ya faɗa yana miƙewa. Ba za ka yi wanka ba? Cewar Zara. Cewar ta suna kallon sa. Ai ni ba irin ki ba ne, ya faɗa yana dariya. Ban gane ba. Sai yayi dariya mai sauti sannan ya ce, lokacin da kike like 4 years, idan inna ta kawo ki wajen Ummi ana maganar wanka zaki fara ihu, ke wallahi ba kya so. Idan kuwa aka dage da sai an yi wankan nan, to ranar mun shiga uku da kuka. Zara na dariya ta ce, kai ma haka kake, Ummi ta ce baka son wanka. Ita Ummi ce ta faɗa miki? Eh mana, Zara ta bashi amsa. Wasa dai take miki. Ni dai na san akwai son wanka, ba kamar su O'o ba. Daga haka ya fice ya bar tana murmushi. Yana fita ya ga Ammar ya faka motar shi ya fito. Ya sha kyau cikin shigar Hausawa ɗinkin zamani. Tun daga inda yake yana iya jiyo kamshin turarensa. Bayan ya ƙaraso inda Mustapha yake, mika masa hannu yana faɗin, "Good morning." "Morning," cewa Mustapha ba tare da ya miƙo masa hannu ba. Dunkule hannunsa yana kallon Mustapha ya ce, "What wrong?" "Everything, Ammar." Numfashi Ammar ya fuskar da bakinsa yana kallon Mustapha ya ce, na san akan abin da ya faru ne and I'm sorry, na san ba a kyauta ba, kuma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ina fatan hakan, Ammar. Ka san Zara bata da kowa sai kai, kuma kan tana ƙaunar ka, is better ka bata farin ciki da take buƙata. Ka san fa idan irin haka ta ci gaba da faruwa har ta kai matsayin da ba za ta iya jurewa ba, komai zai iya faruwa. Don't play with you second chance insha Allah, Ammar ya faɗa yana murmushi. Ka shiga, tana ciki, ya faɗa yana zama akan dakali. Da okay Ammar ya amsa sannan ya wuce cikin gidan. A ɗaki ya ganta a zaune tana duba waya. Wayar waye wannan? Na san dai taki tana cikin mota na. Mustapha, ta bashi amsa a taƙaice. Karɓe wayar yana faɗin, akan me zaki ɗaukar masa waya? Ringing ta a ɗaki na je na ɗauko, kuma Ummi ce shine muka gaisa na faɗa mata ya fita. Okay, kuma shikenan sai ki fara masa dube dube? Ba dube dube ba ne, gallery kawai nake gani, ta bashi amsa. Okay, na hana kuma kar na sake gani. Idan gallery zaki gani, ga tawa wayar. Ya ƙara shi magana yana ciro wayarsa aljihu ya miƙa mata. To ai kai na san abubuwa da ke gallery ɗinka, shi kuma fa ban sani ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana kunna wayar Mustapha, babu lock a jiki. Hakan ya bashi damar ganin abin da take kalla. Hoton Mustapha ne da Haidar, da alama wani ne ya ɗauke su. Dan sosai hoton yayi kyau. Ƙara yin gaba yayi, duk hotunan Mustapha ne da Haidar. Fita ya daga folder ya ga duk pictures ɗin Mustapha da Haidar ne a ciki. Scrolling yayi kaɗan, pictures ɗin Dr. Aminatu ya gani guda biyu, ta sha kyau abinta, asalin kalarta zubin Laraba ya fito sosai. Taɓa baki yana kallon Zara ya ce, sannu da aiki. Yauwa, ta amsa tana ɗauke kanta daga kallonsa. Na ɗauka pictures ɗinki kike kalla ai. Na gama da su shine na tafi wata folder. Matsowa ya kusa da ita yana faɗin, su suna ina? Scrolling up tayi tana nuna masa folder. Kallon pictures ɗin yake a hankali yana jin wani irin kishi a zuciyarsa. Dan majority hotunan bikin su ne, very classic and romantic. Tsaki yayi a fili yana danna musu delete ya goge su tas. Sannan ya ajiye wayar yana kallon ta ya ce, me yasa zai bar pictures ɗin har yanzu? Sai ka fita ka tambaye shi. Ta bashi amsa tana ƙoƙarin kwanciya akan gado. Shikenan, ya jikin naki? Da sauƙi, ta faɗa tana lumshe idanuwanta. Tashi yana faɗin, I'm going, sai anjima. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta ce, so soon? Ai na ga ba kya son gani na ne, shi yasa gwanda na tafi ko zaki ji daɗi. Wai ina inna ne? Sai yanzu zaka tambaya, ta faɗa tana tashi zaune. No, abin yana raina, amma abin na zo na tarar kina yi shi ya rinjaye shi. Ta fita kasuwa. Okay, ya faɗa yana komawa ya zauna. Insha Allah zan raba muku gida ke da Bilkisu. Akwai wani duplex a kusa da su Umar, muna cikin gidan zaki koma soon. Sai dai ita Bilkin ta koma kawai, sai a sa ni cikin aikin kwashe kaya bayan ba ni ce da laifi ba, cewar Zara tana haɗe fuska. Na sani, dama can ni ban so na haɗe muku gida ba. Ai yafi kowacce da gidanta ko? Eh, hakan yafi. Ita Bilkin ta koma can ɗin, ni na fi son nan inda nake. Ajiyar zuciya sauke yana kallon ta ce, shikenan, wani za mu koma gida ba yanzu ba, ta bashi amsa tana kallon shi. Hannunta ya kamo yana sassauta murya ya ce, Dan Allah ki bari na cika duk wani responsibilities ɗina. Wannan aikin da suke saka inna duk ni ya kamata na yi shi. Please ki zo mu koma gida. Wallahi sam bana jin daɗin gidan. Dan Allah Zara, ki daina bani wahala. Okay, ta amsa a hankali. Kin yarda mu tafi yau? A hankali ta gyaɗa kanta alamar eh. Rungume ta yi cike da jin daɗi. Lamo ta yi a jikinsa tana tunanin rayuwarta. Tabbas za mu tare da dangin Ammar, sai ta sauya duk wasu halayenta in dai za su daidaita. Amma ita sam ba ta ƙaunar tashin hankali da bala'i. Ta tabbatar sarƙar nan Anti Sadiya ce ta saka mata a jaka don a yi mata sharri a ɓata mata suna. Bata so ta zama so evil, amma abu ne mafi sauƙi a wajen ta sauka. Ammar ya saki baki kuma ta yi causing faɗa tsakanin shi da Anti Sadiya. Duk ba wahala zai mata ba, amma ba za ta so yin hakan ba don ba kyau. But in dai suka kai ta maƙurar da za ta aikata hakan, to tabbas za ta yi. Shirin da take ai ba tsoron su take ji ba. Wide and soft lip ɗinsa da ta ji a kumatun ta yi mata, sannan ya ce, "Tunanin fa?" Murmushin dole sai tana girgiza kanta alamar ba komai. Shiru yana shafa hannunta a hankali. "Yau baka da aiki ne?" "Ina da shi, na ɗai ɗauki excuse ne. Mu jira inna ta dawo sai mu tafi ko?" To, ta amsa masa. Amma yana tare da Zara har inna ta dawo, tare suka shigo da Mustapha. Ya ɗauko mata kaya. Zama sai akan tabarma tana faɗin, "Wai gaskiya na tafka sa'a. Yau ɗin nan kaya a arha na samo su, wallahi Allah. Gashi na yi fitar safiya abun nan ba gashi ba har na dawo kamar ban je ba." "Gaskiya ne inna, kin huta. Bari na kawo miki ruwa." Cewar Mustapha yana nufar inda ya ga randar ɗazu. Ruwa ya ɗebo sannan ya kawo mata. Amma na riƙe da Zara suka fito daga ɗakin inna. "Sannu da zuwa inna," cewar Ammar yana tsugunna. Zama Zara ce tana faɗin, "Sannu inna. Yauwa ƴaƴan nan. Jiki dai sai sauƙi yake yi." Murmushi Zara ce tana gyaɗa kai. "To madalla, Allah ya ƙara afuwa ya shi albarka." Da amin ta amsa tana faɗin, "Me kika siyo mana a kasuwar?" Jaka inna ta janyo tana ɗauko wani garin magani. Ta ce, "Ungwanan zaki raba biyu, ke ɗaya Saude ɗaya. Ga kuma wannan abun wasan na siyo wa Haidar da Abdullahi." Karɓar kacau-kacau ɗin Zara tayi tana murmushi ta ce, "'Yan gata." Dariya Ammar yana ɗorawa da faɗin, "Mu kuma fa ai ba ku ba da sautu ba, gwanda ma dai Mustapha na siyo masa hular sanyi don na ji an ce akwai sanyi a Turai, wai har ƙanƙara ce take faɗowa daga sama." "Eh ai kam dai, waye ya faɗa miki?" Cewar Zara tana yar dariya. "Waye kuwa banda zuba zance irin Saude? Ga hularka ka dinga sawa, tana da kyau, saƙar mai kyau ce, ga ta riɓi biyu, kai kuma Ammar ga taka." Ta faɗa tana miƙo masa wata shi ma irin ta Mustapha, amma shi tashi brown, ta Mustapha fara. "Godiya muke inna, Allah ya ƙara arziki da lafiya da nisan kwana," cewa Ammar yana murmushi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.